Shugaban kasa ya tura ni musamman na zo na yi muku jaje bisa ga abin da ya addabe mu. Insha Allah za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, ita Borno State Government da Federal Government da NEMA da National Refugees Commission, insha Allah da North East Development Commission, za mu ɗauki duk matakan da ya cancanta a ɗauka a share hawayenku. Akwai hakkinku a kanmu, kuma hakkinku nan shine mu ga cewa mun tallafa muku. Kuma ba siyasa ba, gaskiya za mu gaya muku, duk abin da ya cancanta a yi za mu yi don mu share hawayenku. Muna muku godiya bisa ga halayen dattako da kun nuna. Ba wanda yake ihu a nan, ba wanda yake zage-zage. Kun yi imani cewa wannan masifan daga Ubangiji ne, kuma insha Allah Allah zai share hawaye. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu bunkasan arziki, Allah ya ba mu haɗin kai. Muna godewa gwamna, muna godewa NEMA, muna godewa Refugees Commission. Gashi nan na ga kayan su motocin NEMA. Mun godewa SEMA, North East Development Commission, kuma za mu ɗauki duk matakan da ya cancanta a ɗauka mu ga cewa mun share hawayenku. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Insha Allah gwamna zai ɗauki duk matakan kowa ya koma gidan shi a cikin sati ɗaya biyu. Ba ma so mu yi creating sabbin IDP camps. Ba abin alfahari ba ce mu yi ta creating IDP camps. Kam fato ya sai panzi ye ye nduso panziro waltin. Awo kumbuye bana le ne diyen. Awo gapsuna da Ala koluya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ka gyara zuciyarmu. Babu ko shakka muna jajantawa matuƙa, muna ƙara jajantawa, muna jaje ga 'yan uwanmu al'ummar jihar Borno, wannan ibtila'i da ya same su na ambaliyar ruwa. Allah muke roƙo ya kawo sauƙi, Allah ya ba su ikon cin wannan jarabawa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ba 'yan uwanmu na jihar Borno, Allah ka ba su mafita, Allah ka ba su mafita daga wurinka. Ya Allah, ka kawo musu ɗauki daga wurinka. Ya Allah, ka kawo musu taimako daga cikin taimakonka, ya Allah. Waɗanda suka rasa rayukansu dalilin wannan ibtila'i, Allah ka ji kansu da rahama. Waɗanda kuma suka samu raunuka, muna roƙon Allah Ta'ala ya ba su lafiya. Waɗanda suka rasa dukiya dalilin wannan ibtila'i, Allah ka maida musu da mafi alkhairi. Ƙoƙarin da gwamna yake yi na wannan jiha, wanda al'umma ta shaida shi a matsayin gwarzo mai ƙoƙari, jajirtacce, muna roƙon Allah Ta'ala ya ba shi dubaru da basira da hanyoyin da zai bi don warware wannan matsala. Allah ka ba mu iko mu ma mu iya kai musu wata gudunmuwa ko da ta addu'a ce. Sauran jihohi da aka samu matsala ta ambaliyar ruwa a matsayin fitina da jarabawa, Allah Ta'ala muke roƙo ya kawo mafita. Har yanzu akwai wuraren da suke fama da rashin ruwa, Allah muke roƙo ya kawo musu ruwa mai albarka. Waɗanda kuma suka samu amfanin gona ya yi, Allah ka sa albarka a ciki. Ba za mu gushe ba muna cewa shugabannin ƙasa, Allah ya shirye su, Allah ka shirye su, Allah ka gyara zuciyarsu, Allah ka yi riƙo da hannunsu zuwa ga yin daidai, ka tsare su daga zamewa. Wannan zalunci da suke mana ba dare ba rana, Allah ka shirye su, Allah ka ba su ikon gyarawa. Duk yadda za a je a dawo dai za mu yi addu'a Allah shirye ku ne. Addu'a da za mu yi, Allah ya shirye ku ne. Haka za mu ci gaba da yi. Allah muke roƙo ka zaunar da ƙasarmu lafiya, ya Allah. Wannan fitina da ake fama da ita ta 'yan bindiga, Allah ka kawo maslaha, Allah ka kawo yadda za a warware ta cikin sauƙi, Allah ka kawo ƙarshen wannan masifa, Allah ka kawo ƙarshen wannan fitina, ka zaunar da mu lafiya. Insha Allah za mu tsaya nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barakallahu fiik.